Kaga dukiya da Allah ya ba masu dukiya? Misalin da Allah ya bayar, kamar wani babban mai dukiya ne mai arziki, yana da kamfanoni da ake sarrafa shinkafa, yana da manyan kamfanoni na gidajen mai, yana da kamfanoni na ababa daban-daban. Kowane kamfani sai ya sa manajansa a kai. Misali, a ce wannan manajan yana kula da kamfanin da ake sarrafa shinkafa kaza. Sai ya ce wa manajan, duk abin da kai kake buƙata a kamfanin ka ɗauka ka yi amfani da shi, ka ci, ka sha, ka ɗauki ɗawainiyan iyalinka. Sai ya ce wa manajansa, idan mahaifinka ya zo, ka ba shi buhu 20 na shinkafa. Idan ƙaninka ko wanka ya zo, ka ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan makwabcinka ya zo, shi ma ka ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan ka ga wani maraya, shi ma a ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan ka ga wani miskini, shi ma a ba shi buhu 10 na shinkafa. Don Allah, idan wannan manajan ya raba wannan shinkafan, yana da faɗuwa? Bai da faɗuwa? To yadda sai mai kamfanin sai ya ce mishi, amma kuna fahimta? Kamar ya sa manajansa ne a gidan mansa ko? Sai ya ce mishi, wannan gidan mai, idan mahaifinka ya zo, ka zuba mishi lita 20 kyauta. Idan ƙaninka ko wanka ya zo, a zuba mishi lita 10. Idan makwabcinka ya zo, a bashi lita 10. Idan ka ga mai a daidaita sahu, shi ma ka bashi lita 5. Sai kuma ya ce, idan ka ba da lita 20, kai ma ka ɗauki kuɗin lita 20. Kuna fahimta? Idan ka ba wa makwabcinka lita 10, kai ma kana da lita 10. Idan ka ba ma maraya lita 10, kai ma kana da lita 10 naka. Idan ka ba wa mahaifinka shinkafan nan buhu 20, to kai ma ka ja buhu 20. Idan makwabcinka ya zo ka ba shi buhu 10, kai ma ka ɗau buhu 10. Idan wani miskini ya zo ka ba shi buhu 5, kai ma ka ɗau buhu 5. Idan wani maraya ya zo ka ba shi buhu 5, kai ma ka ɗau buhu 5. Don Allah, wannan manajan shi a yi ta zuwa, ai shi ne kasuwarsa. Jama'a, mun fahimta? Wallahi da Ubangiji ya zo ma masu kuɗi, abin da ya musu, sai ya ce, idan ka ba da buhu 1, kai ka ja buhu 700. Wallahi abin da Allah ya faɗa a ƙur'ani ke. Idan ka ba da shinkafa buhu 1 a dukiyarsa, ya ce kai ka ja buhu 700, ba buhu 10 ba buhu 20 ba. Yanzu wannan manajan, idan ma abun mai karewa ne, in ya kare shi yana da faɗuwa.